A duk kullum ina nan, in na zo tun da safe ƙarfe 7, ban koma gida sai ƙarfe 7 na yamma. Da in je in taɓa kayan wani, a ce wancan wanan ɓarawo ne, ya taɓa ma wancan kaya, an kama shi an rufe shi ga 'yan sanda. Koko ya je yana zagin wancan a kan ɗan abin da ba shi ba, ya je ya taɓa ma wancan kaya. To me amfanin shi? Bai da wani amfani, ƙwara in je ina aiki ina jin ciwo a wurin, ya fiye min sauƙi, kwanciyar hankali na, in dawo in koma gidanmu lafiya. Sunana Ibrahim, Sabon Garin Lallaɓa. Shi wannan yana matashi, ina matashi, yana maji ƙarfi, ina maji ƙarfi. Mun zo mun zauna tare da shi. Na ce wane tashi mu tafi gurin aiki, ka samu kuɗin da za ka kashe. Ya ƙi zuwa, ni kuma na je na samo. Mun zo mun zauna tare da shi kuma a halin bai da ko naira, ni kuma ina da kuɗin a jikina. Sai ya ga abu yana so, ya ce wane ba ni kaza in saya. Na ce kai fa ne na ce tashi mu je aiki, ka ce ba za ka je ba. To ya kake tunanin zan ma? In je in nemo kana zaune, in dawo in baka kake so ko ya kake so? Idan ka ce min eh, sai in ce to gobe ka zo mu tafi idan za ka iya zuwa. Idan kuma ba za ka iya zuwa ba, to ba zan iya baka kuɗina ba. Amma kuma ka san aikin da muke yi na ƙarfi ne. Idan kana da shi ka zo mu tafi, in ma ba ka iya ka zo mu tafi muna iya yi tare da kai. Ko nawa muka samu za mu iya rabawa. Ta dalilin wannan sana'a, to ni dai na sayi dabba har guda uku, kuma ba ga dabba kaɗai ba. Sannan ina da wuraren da nake noma a wannan sana'ai kuma na same su. Ban aure ba, muna da dai niyya, kuma yanzu ina da hilina. Zan fara gini idan Allah ya kawo kuɗi, mun samu kuɗi. Ta dalilin wannan aiki ana iya jin ciwuka sosai. Wani babban ciwo sai ma an ma ɗinki. Wani ko ba ka san ka ji shi ba, sai ka je za ka wanke jikinka ka yi wanka ka gan shi jini ya zuba ba ma ka sani ba. Wani ko kana gani wani dole a kama maka a cire ka daga cikin wurin da ka faɗa. Saboda me? Dutse, wannan dutse ya zo ya matse, wannan to wannan to ya haɗe ka ya matse ka. Ta dalilin wannan ma mutum na iya karyewa. Amma me? Kamata yayi idan mutum na aiki ya ringa lura da inda yake jefa ƙafan shi da inda kuma yake takawa da kuma yanda zai bugi dutse. Yana iya duka ya dawo mai a goshi kuma ya ji mai rauni. Ta nan ma ana samun mummunan raunuka tunda da dama. A ni kiran da zan da matasa, mutum ya je ya nemi sana'a yi. Idan kuma bai da sana'a, to ya nemi aikin yi. Idan ko bai je ya nema ba, to matsaltsalu na iya samun shi. Zai iya kwanta rashin lafiya, bai da abin da zai ga za a sanya a mai magani. Amma me yana da sufa, zai je zai samu. Idan ya biya ma kanshi buƙatu, to za a kai shi asibiti a mai magani. Idan bai aje ba, idan ya kwanta rashin lafiya yana ganin za ta ci shi ta kashe shi.